Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a Intisar ta dawo gida Najeriya, kuma cikin yarda Allah ta samu sauƙi, inda 'yan uwa suke ta zuwa yi mata murna. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Da abin nan da ake, Intisar neman hanyar zuwa gun Imam take ta sake ba shi haƙuri kan lamarin da ya faru tsakaninsu. Ta amince a ranta cewar idan har ta ce masa ita ce kuma wancan gayan tsohon saurayinta ne, ta san zai iya wata uzurin, duk da cewar akwai taɓa mutuncinta a ciki. Sai dai masu iya magana sun ce yaƙi a soyayya gaskiya ne. To ita ma za ta jarraba nata yaƙin ta siga amsar laifin da ba nata ba akan soyayya. Sannan za ta amsa abin da bata aikata ba. Ana kiran sallar la'asar, kowa ya nufi sallah. Intisar ta yi ta fice da sauri tana waigen bayanta, ta nufi gidan su Imam. Shi kuma Abdul ya shigo layin kenan ya ganta, don haka mamaki ya sa shi kashe motar ya fito ya dinga binta a baya ya ga inda za ta je. Daidai ƙofar gidan su Imam ɗin suka ci karo da shi. Bata jira komai ba ta tsuguna gabansa ta fara kuka. Daga inda yake watsa mata kallo ya sa ta gane ko me za ta faɗa ba zai yarda ba. Prince, har zuwa yanzu ba za ka iya mini uzuri ba? Shin soyayyar da kake min ba za ta iya sawa ka yi min uzuri ba? Me yake damun zuciyarka da ba za ta tausaya wa tawa zuciyar ba akan wannan lamarin? Hakika da a ce ni ce na ci karo da wannan lamarin daga gare ka, na tabbatar da cewa fushina ba zai wuce lokaci kalilan ba, Prince. Amma yau saboda ni ce a yanayinka, ka rufe idonka ka manta da soyayyar mu. Kana ta wulaƙanta ni, kana korata, kana tozarta ni. Shin Prince, ko iya hakan da kai mun bai isa hukunci a gare ni ba? Dan Allah ka manta baya mu tari gaba a cikin wannan soyayyar tamu. Imam, kowa ya san ba zan iya rayuwa mai inganci ba idan baka tare da ni wallahi. Ka tausaya min, kai min uzuri, ka yafe min, ka damu ci gaba da gudanar da soyayyar mu dan Allah. Wani irin kuka take mai matuƙar taɓa zuciya, ta kama kafafuwansa ta riƙe tana durƙushe a gabansa. Duk wani mai tausayi dole ya tausaya mata, domin baki ɗaya ta gama sauka daga layin masu hayyacinsu. Dukawa ya ɗago ta kamar gaske ya miƙar da ita tsaye, ya kura mata ido wanda suka yi jajir. Ya ce, wallahi tallahi Intisar, sai dai ki mace, amma ni Imam ba zan taɓa ci gaba da soyayya da ke ba. Na rantse da Allah, duk da kika sake bi na sai na yi miki dukan tsiya, na kai ki police station an kulle min ki, in ga ƙaryar iskancin ki. Ya nuna ta da yatsa ya ci gaba da magana cikin ɗaga murya wanda har mutane suka fara taruwa a gun, tamkar ana wani faɗa ko dambe. Baki ɗaya Abdul sai ya samu kansa da mugun ɓacin rai mara misaltuwa. Kenan dai Intisar ba za ta iya rayuwa babu wancan jahilin yaron ba kenan. Ai kuwa ya haƙura da ita a yau, domin ya san ko ya nace ya aure ta, ba zuciyar ta ya aura ba, gangar jikinta ne kawai ya aura. Wanda hakan shi a gare shi tamkar kasawa ce. Ta ma zai iya zama da macen da ke begen wani can tana cikin gidansa na aure? Hawaye masu zafin gaske suka zubo mishi, musamman da ya ga mutane na ba Imam haƙuri. Shi kuma sai ƙara fusata yake yana yaɓa mata maganganu marasa daɗin saurare. Ita kuma sai ihu take tana a taimaka a bashi haƙuri. Wallahi tana son shi, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Tas Imam ya ɗauke fuskar Intisar da mari, kafin ankara ya ci gaba da dukanta yana ƙwallo da ita a tsakiyar mutane. Kanshi ya dafe yana jin juwa na ɗibar sa, ya juya ya koma inda ya bar motarsa. Yana isa ƙofar gidan ya ga Yusuf ya fito da sauri ya isa gaban shi. Ya kamo hannunsa ya ja shi babu magana. Shi ma sai aka ci sa'a Yusuf ɗin bai tanka shi bai ci gaba da bin Abdul ɗin kawai yana son ganin ikon Allah. Suna zuwa layin sai Imam Yusuf ya hango mutane yanyama sun yi dafifi suna kallon wani abu wanda shi bai iya ganin ko meye ba. Kai tsaye suka dinga ratsa mutanen har zuwa ƙofar gidan inda abin ke faruwa.
Kamar a mafarki Yusuf ya ga Imam ya dage sai jibgar Intisar yake, ita kuma sai ba shi haƙuri take, tana sake jaddada mishi irin son da take mishi, ba za ta iya barin shi ba. Kamar wani zaki haka Yusuf ya isa ya kifa wa Imam wani uban mari, wanda ba wanda bai ji ƙarar marin ba. Ya sake daga hannu zai kara masa, Intisar ta riƙe hannun tana kuka sosai. Ta ce, "Dan Allah ya Yusuf, ka daina dukan shi, domin ni nake jin zafin duka a cikin zuciyata ba shi ba. Ka bar shi ya doke ni ko ransa zai yi sanyi ya ci gaba da sona don Allah." Mamaki ne ƙarar ya bayyana a idon mutanen da ke gun. Baki buɗe suke kallon ta. Wannan wace irin soyayya hauka ce wai, cewa wasu daga cikin mutanen gun. Cike da masifa Imam ya nuna ya Yusuf da yatsa. Ya ce, "Na rantse da Allah idan ba ku shiga tsakanina da wannan iskar yarinyar ba, sai na zama sanadin ta wallahi. Shin ana soyayya dole ne? Na ce ba na son ta, ba na son ta, ba na son ta. Idan kuma dole za a yi mun, sai mu gani." Ya shige cikin gidansu yana faɗin maganganu marasa daɗi. Ihu Intisar ta fasa tana kwaɗa mishi kira da ƙarfi. Tana cikin kiransa kawai jini ya ci gaba da fitowa ta hancinta ta sulale a gun ba numfashi a tare da ita. Cikin ɗumauta Yusuf ya saɓe ta a kafaɗarsa ya nufi gidansu. Mutane suka watse, wasu na Allah ya kyauta bai kyauta ba yaron. Wasu na cewa gara da ya mata hakan, ai ba a so dole. Yana shiga cikin gidan da babban yayansu ya fito tare da abokinsa Darta, ga alama cikin uzuri suke ma. Cikin fargaba yayin yake tambayar me kuma ya faru gare ta. Tsabar ɓacin rai ya hana Yusuf ɗin magana, sai dai kawai ya wuce da ita ɗakin mamansu. Da sauri suka bi shi ɗakin da ta Salim ya fara ƙoƙarin duba ta. Sai dai bai jima ba ya ɗago cikin tashin hankali ya ce, "Sai dai mu yi haƙuri, amma zuciyarta ta gama lalacewa baki ɗaya." Kaka ce ta ruka salati tana kuka. Nan da nan gida ya ruɗe da koke-koke. Baki ɗaya gidan ya hargitse, kowa ya shiga cikin tashin hankali. Domin da gaske babu rai a jikin Intisar. Kaka kuka take tana kara domin ta san cewa soyayya ce ta kai jikarta kushewa. Ya kamata ta je ga imamun dan abin nasa yayi yawa. Yarinya bata ci irin wannan tsanar daga gare shi ba, ya kamata ya amshi uzurin yarinya ya yafe mata ko ma me ta yi mishi. Cike da ɓacin rai ta nufi gidan su Imam ɗin, tana tafiya tana surutai tamkar wadda ta samu taɓin hankali. Tana isa kuwa ta iske ya fito ƙofar gidan yana ta latsa waya irin bai da wata damuwa ɗin nan. Imamu, shin me jikata ta aikata maka ne ka kashe mana ita da soyayya? Dama ba son ta kake ba, ashe yaudara ce? Allah ya saka miki Intisar, kin mutu kin huta. Allah ya saka miki duk irin azabtar da ke ɗin da yayi. Wani banzan kallo ya watsa mata ya taɓa baki ya kauda kansa gefe guda. Kaka ba ƙaramin razana ta ba don abin da ta ga Imam ya yi mata. Imamu da koda yaushe ya ganta maganarsa ɗaya ce ta goya mishi baya ya auri jikarta mai kyau. Cikin ruɗayewa ta girgiza tana cewa, "Kai dan ubanka buɗe baki ka gaya min uban waye maka asirin fara'u kai da Intisar. Ko shakka babu wannan akwai sa hannun makiya a cikin soyayyar ku Imamu." Tashi ya shige gidansu ya maido da ƙofar ya rufe bai tanka mata ba. Yaya Salman da komai akan idonsa aka yi shi ya tako cike da ɗacin zuciya ya ja hannunta suka koma gida. Lokacin da suka iso har mutane sun fara taruwa a ƙofar gidan. Ana jiran a kammala fito da gawar a kai ta makwancinta na gaskiya. Mutanen da suka san abin da ya faru ɗazu sai tsinewa Imam suke. Waɗanda ba su sani ba kuma suna jinjina lamarin su ma da ganin rashin kyautawar da Imam ɗin ya yi. Mama ta shige cikin ɗaki ba abin da take yi sai hawaye. Hakika ta ji rasuwar autarta, amma kuma wani gun tana ganin mutuwar ta ita ce hutu a gare ta. Tana sane da yadda duk ta rame. Tana sane da yadda duk dare Intisar ɗin ke kwana sallah tana kuka tana addu'a lokaci-lokaci. Tana ɗaukan wayarta tana duba ta. Ta san ko shakka babu hoton Imam ɗin ne take kalla tana kuka. Ga yawan azumi da take ko da yaushe har ta manta rabon da ta ga murmushi a fuskar Intisar. Ko yaushe hawaye ne kwance a gefen idonta. Hakika bata ja haushin mutuwar Intisar ba, domin duk mai son yarinyar ya san mutuwa hutu ce a gare ta a halin da take ciki. Akan Intisar ta yi abin da ko a mafarki ba taɓa tunanin za ta yi shi ba. Ba komai ba ne illa zuwa da kanta gidan su Imam gun iyayensa ta nemi alfarmar saka baki dan su Imam ya dawo gun yarinyar ta ci gaba da soyayyarsu. Sai dai ba abin da ya biyo baya sai rashin mutunci da ƙananan maganganu daga bakin Imam ɗin da iyayensa. Haka suka yi ta aibata ta. Hakika a ranar ta ji ɗaci mai girma a zuciyarta.
Yanda kai tsaye Imam ya kira yarinyarta da sheɗaniya mai soyayyar ƙarya, mayaudariya a gaban idanuwanta. Hawaye suka zubo mata, bata damu da ta goge su ba, ta ci gaba da tunanin yadda Intisar ɗin ta dinga yin abubuwa. Dan duk Imam ya zauna lafiya ya nutsu da soyayyarta, amma ina, sai gashi Imam ya kashe Intisar a yau. Da ƙyar babansu ya kira ta ya ce ta zo a yi mata wanka tare da ita. Ta yi haƙuri, haka Allah ya nufa, dama ba za ta yi nisan kwana ba a duniyar. Kasawa ta yi da riƙe hannunsa ta ci gaba da kukanta a hankali. Abubuwa masu ciwo na bujuro mata na rayuwar Intisar ɗin a cikin kwanakin da Imam ya juya mata baya. Ki yi haƙuri, haka ita kuma ta ƙaddarar rayuwar take. Duk mai rai bai wuce ƙaddararsa ba. Mu yi mata addu'a kawai, cewar mahaifin Intisar ɗin. Nan da nan gidan ya cika mutane, kowa ka gani fuskar shi babu annuri a cikinta. Haka aka kai gawar Intisar ɗakin kaka za a yi mata wanka. Kowa gidan ya sallama an rasa Intisar, haka aka kwanta da ita. Aka fara yi mata wanka. Sai da aka gama tsaf aka zo saka mata kaya, kama a mafarki bakinta ya motsa tana furta kalmar shahada. Allahu Akbar, haka masu wankan suka faɗi da ƙarfi cike da hamdala. Daga ƙofar ɗakin kaka ta afka don ganin me ke faruwa. Sai shafa mata ruwa ake a fuska har zuwa lokacin bakinta kawai ke motsawa a hankali. Jini sai zubowa yake daga hancinta. Cikin sauri kaka ta rungume ta tana cewa, na san dama Ubangiji ba zai ɗauke mana ke ba daidai wannan gaɓar jikata. Allah na gode maka da ka dawo min da jikata a lokacin da muke mayuwacin halin jimamin rasa ta. Nan da nan gida ya ruɗe da kukan hamdala, duk da cewa Intisar ɗin ba ta hayyacinta, amma kowa cikin farin ciki yake da farkawar Intisar ɗin daga mutuwar da ake tsammanin ta yi. Kai tsaye asibiti aka sake maida ta a cikin gaggawa, aka karɓe ta zuwa emergency. Likitoci suka maibaye ta. Abdul ne ya kalli wayarsa ya ga sunan yayin Intisar ne ke yawo a jikin fuskar wayar, amma bai jin zai iya ɗagawa. A taƙaice ma so yake manta da wata Intisar a cikin shafin rayuwarsa baki ɗaya. Don haka ya kashe kiran, yana kashewa message ya shigo cikin wayar daga yayin Intisar ɗin. Da sauri ya zaro idanuwansa waje yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rasu. Ya dafe kansa da ke neman rabewa gida biyu don azabar ciwon da yake yi mishi. Ya kamata yanzu ya rufe shafin Intisar daga rayuwarsa baki ɗaya, ya manta da ita. Na haka ya sauri ya zare SIM card ɗin ya karya shi ya zubar, ya goge WhatsApp ɗinsa tare da duk wani abu da ya shafi Intisar ɗin. Tun daga kan hotunan ta, message ɗinta, duka ya goge. Ya jima yana kallon hoton amma ya kasa goge shi, ji yake ba zai iya goge hotonta ba. Duk da hoton shine makasudin komai da ke faruwa a yanzu haka. Ƙarshe dai ya goge hoton ya zuba ma Aiman idanu yana jin rashin kyautawa a gare shi. A gefe guda kuma a Kaduna, cikin kwanciyar hankali Aiman suke soyayyarsu, wanda iyayen suka shiga cikin maganar auren. Ba ɓata lokaci aka tsaida wata guda aurensu. Tunda tare suke karatunsu, abun zai zo da sauƙi. Lokaci zuwa lokaci Aiman na kallon hoton yarinyar nan da aka haɗa hoton shi da ita, yana tsine mata. So ba adadi yana tunanin me haɗin shi da yarinyar nan da ta mai haka. To wai ma ya sunan munafukan yarinyar nan ne? Daga wani gari take? Me haɗinta da ni? Ko da yaushe tambayoyin kenan da yake yi a kanta tun lokacin da ya ɗauki hoton. Yana son nuna ma Rahama yana gudun zafin kishinta, don haka ya share yake gaya mata. Cikin farin ciki aka fara hidimar biki, wanda wannan karan ya samu halartar manyan mutane sosai fiye da na farko, domin kasancewar Rahama 'yar gidan manyan mutane ce. Wajen ɗaurin aure ya cika makil da mutane, baka jin komai sai tashin kalangu da maroƙa suka yi dafifi a gun. Cikin matuƙar ɓacin rai uban amarya ya bayyana gaban taron ya shaida cewar an soke wannan auren, ba za a yi shi ba, kowa ya kama gaban shi. Tashin hankali sosai idanuwan jama'a ya koma kan mahaifin amaryan dan mamakin abin da ya sa ya ce hakan. Cike da ɓacin rai ya sake shaida maganarsa ta farko. An soke auren, ba wani aure da za a ɗaura a nan, kowa ya kama gabansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Aiman ke furtawa kenan yana daga gefen Abdul. Nan take kuma ya sume a gun. Nan da nan labari ya sauya, aka yi ta surutu a gun wanda ba su da amfani. Kamar wancan lokacin haka iyayen Aiman suka shiga gun iyayen Rahama don jin dalilan fasa auren. Buɗar bakin baban Rahama sai cewa ya tarihi ne ya maimaita kansa. Abin da yana shi aurensa da farko shine wannan karan ma ya hana Ya miƙa musu hoton, kowa ya kalla yana girgiza kansa. Rahama jin sanarwa an fasa auren ya sa ta bazama da gudu gun mahaifinta don jin dalilin na hana aurenta da wanda take so. Sai dai abin da aka nuna mata ya sa ta yi suman tsaye. Kasa kuka ta yi, ta kasa zama kuma ta kasa magana. Dama Aiman tantiri ne a fagen iskanci da neman mata. Lalle biri ya kama da mutum. Dama an ce duk namijin da ya cika nuna shi wani ne, to akwai tsiyar da yake shukawa. Cike da tausayin kanta ta rungume mahaifinta, a cikin kuka take roƙonsa ya auren mata kowaye tunda ta rasa zaɓinta. Abin nema ya samu, dama ɗan abokinsa Nasir ke mutuwar santa, ita ce ta ƙi shi. Haka nan take aka ɗaura aurenta da Nasir. Haka sa Alhajin Aiman suka tafi jiki babu ƙarfi. Kai tsaye Aiman asibiti aka nufa da shi, yayin da sa Alhajin suka nufi gida cike da ƙunar rai akan lamarin. Abdul ya yi matuƙar razana da jin wannan lamarin. Yanayin yadda ya ga abokinsa ya karaya sosai. Tunda aka kai shi likitoci ke fama, amma ƙarshe suka tabbatar da cewa sai bayan mako 2 zai farka. Kuka Abdul yake yana ƙara domin duk abin da ake mahaifin Aiman bai zo ba. Ya ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kai doka. Ba zai iya jure ganin abokin na cikin wannan yanayin ba. Sai dai bai san ta yaya zai bayyana gaskiyar wannan maganar ba sam. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.